Cikin jirgin Abraham Lincoln na ruwa sun dage fa sai an da su gida fa. Batun Trump, magana da ya ce ƙarya ne, wai sojojin nan duk suna cikin ƙoshin lafiya, babu wani bala'i, babu wani abubuwa da rikicin rikice da faɗace-faɗace da ke faruwa a cikin Abraham Lincoln, babu depression, babu cizguni. Ya ce duk babu wannan, ƙarya ne. Hasali ma ya ƙara cewa a shirye ke ma ya ƙara tura su ma cikin Gabas ta Tsakiya, tunda a yanzu haka suna kafin Gabas ta Tsakiya. Shine suka yi bidiyo suke nuna cewa ƙarya ne, ga yanayin cikin halin da suke ciki, musamman da suka yi ƙorafi akan banɗaki, banɗakin su a cushe, a takure, babu motsi, duk ba shi da kyau. A bidiyon da kuke gani, ku saurari ku ji yadda gayan nan me yake cewa.
All right, y'all. So a couple y'all wanted to see how the ship look or the head look, aka the bathroom. It's the showers right here. You feel me? This is what we go through on a carrier in the Navy. They say join the Navy, right? Join the Navy. Yeah, look at this, y'all. This is crazy. This ain't even the worst part, man.
Kun ga
Sinks atrocious. Wait till y'all see the toilets, man. Look at the toilet. Y'all expect me to take a doodle in this, y'all? Nah. Y'all crazy. Look at this. Come on now. Join the Navy though, right? Join the Navy. Yeah, all right, bro.
Mijinta yana cikin wani hali, to ita ba ta so ta fito ta faɗi ta wani asiri, wani hali, waye mijin nata, ko ta nuna fuskar. To da akwai bidiyon da nake gani, manta ne ban ma ɗauko bidiyon ban kashi a cikin nan, da zan samu ku ga fuskar mata ta fito ta jaddada cewa eh, abin da ta faɗa, irin halin situation da ake ciki. An ce akwai wanda ma suka shishshike kansu a haka saboda damuwa. Sun ce a takaicen ma kurin sun yanke shawarar cewa kurin tsoron Iran suke ji a yanayinsu, tsoron Jamhuriyar Musulunci suke. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamhuriyar Musulunci bala'i ce, na rantse girman Allah a wannan lamarin. Amurka tunda take a rayuwarta, tun bacin yaƙin duniya na biyu, bata taɓa shan dukan tsiya ba da cin kunya a idon duniya da mutuncin ta ya zube, illa ba a Iran, illa a hannun Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci ce kaɗai ta iya nuna musu darasi. Kai, wallahi dole ƙasashen musulmai su dinga murna da Jamhuriyar Musulunci. Ba karan ko mutuncin mu take ba idon duniya a gaban mutanen nan. Da an daga ta yan daudin nan na cikin ƙasashen Larabawa nan, da tuntuni an daɗe da can mana a duniya. Tun da gashi an fi ƙarfin mu kan ma a Najeriya, an fi ƙarfin su duka a ƙasashen Larabawa, sai abin da aka dama. Jamhuriyar Musulunci kaɗai, wallahi kana musulmi, in dai baka Jamhuriyar Musulunci, malam, kai malam, tuntuni fa Ottoman Empire ce fa kaɗai aka yi fa ta daula ta musulunci fa, wacce yanzu babu ita, babu tarihinta. To yanzu musulunci ba shi da wata empire ko wanda za a ce wai ga wani super power a ciki. A ƙasashen musulmai ƙasa ɗaya ce take da makaman nukiliya, amma yanzu kaf duniya wannan ita wacce take da ma abin da ya fi kafin ya kafi makaman nukiliya, shi take da ikon Hormuz, take da ikon lalata arzikin duniya. Mata sana Amurka ta nuna mata ba ta isa ba, ta juya ta ce mata ga abin da take so ta yi mata. Don haka Jamhuriyar Musulunci wallahi ba a wasa ba ce ba. Kuma duk wani mai bibiyar Jamhuriyar Musulunci, nake gaya maka, ba za ka taɓa jin kunya ba, wallahi ba za ka taɓa jin kunya ba. Akwai alheri sosai wanda za ka ji na farin ciki nan gaba, abubuwa da suke shirin za su faru, abubuwan da Jamhuriyar Musulunci za su nunnuna kai, musamman ma yanzu da aka canja mulki, ake zamanin Mojtaba Khamenei, irin tsari ne ba irin na mahaifin shi ba malam. A yadda mahaifin shi yake da tattausar zuciya, shi kuma wannan fa, kada ku manta fa, yana nan fa da fushin fa kashe ƴarsa da matarsa da ɗan uwansa da kuma mahaifinsa ba, yana nan fa.
Babban jami'in rundunar sojin ƙasar Iran, Janar Amir Hatami, ya bayyana raddi ga shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa mashigin ruwa na Hormuz yana da masu kare shi, sannan ba a yadda wani baƙo ya taka kafarsa ko da na inci ɗaya a wannan guri ba tare da samun martani ba. Rundunar sojin Iran ta fidda wani sabon gargaɗi ga shugaban ƙasar Amurka Trump akan mashigar ruwa ta Hormuz. Shugaban dakarun rundunar sojin ƙasar Iran, Janar Amir Hatami, ya fidda wani sabon gargaɗi ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan sabbin kalaman da shugaban na Amurka ya gabatar akan mashigar ruwan ta Hormuz mai matuƙar tasiri ta ƙasar Iran. Janar Hatami ya gabatar da wata suka mai kaushi ga shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana cewa kalaman gigi ko kuma na barkwanci ba sa dacewa ga al'amuran da ke da jibi da ruwa da tsaki da Jamhuriyar Musulunci ta Iran, inda ya bayyana cewa wannan mashiga ta da masu kare ta, sannan za su iya gabatar da komai domin ganin cewa sun kare wannan mashiga ko da kwarjinin su ne. Jami'in ya kara da cewa tintini dakarun sojin ƙasar Amurka sun rasa damarsu na kasancewa a wannan yankin, sannan ƙasar Iran ba za ta ƙara ba su dama ko da rabin taƙi ba na samun gindin zama a wannan nahiya. Wannan martani dai Yana zuwa ne sakamakon sabbin kalaman shugaban ƙasar Amurka Trump, inda ya bayyana yiwuwar mai da mashigar Hormuz a matsayin wani guri da ke da alaƙa da iyakokin ƙasar Amurka. Mashigar Hormuz dai na da matuƙar tasiri a fannin jigilar makamashi na duniya, kasancewa ɗimbin man fetur da iskar gas da ke ratsa wannan guri a kowace rana. A ganinka, ƙasar Amurka tana damar gabatar da iko a wannan babban mashiga mai matuƙar tasiri? Sannan me zai faru idan ƙasar Amurka ta nace akan yunƙurin mallakar wannan mashiga? Ka bayyana ra'ayinka.
Jama'a, sakataren tsaron Amurka shine wannan sakataren tsaron Pentagon na Amurka ya ce Iran fa ba su ban Trump wani makama da zai fita daga cikin yaƙin nan cikin sauƙi ba. Babu wata makama da Amurka za ta fita cikin yaƙin nan cikin sauƙi. Ya ce Iran ba su yi wannan kuskuren ba ko ɗaya. Ba su bar ma shugaba Trump wata makama da zai iya fita cikin yaƙin nan cikin sauƙi ba. Sakamakon bari ku jin fara lissafa maku irin yadda Amerika ya kamata a ce ta fita daga cikin yaƙin nan. Kun san tun farko yarjejeniyar Amurka mai kunshe da muradai 17 da suka aika ma Iran. Sun aika ma Iran yarjejeniya, suna so mashigin Hormuz, mashigin ruwa na Hormuz ya kasance mallakin Amurka. Amurka za ta riƙa kula da shi. Sannan uranium ɗin Iran su miƙa shi, tataccen uranium ɗin da suka tace suke son shirin su na nukiliya ya kammala, su miƙa shi ga Amurka. Sannan su canza gwamnatin ƙasan gabaki ɗaya, su canza gwamnatin ƙasan daga masu tsatsauran addinin Islama. Sannan man fetur ɗin Iran zai koma under controlling ɗin Amurka, da dukiyan Iran gabaki ɗaya zai koma under controlling ɗin Amurka. Gabaki ɗaya lissafin Amurka shine mulkin mallaka za su yi ma Iran. Iran suka yi fatali, suka sa kafa suka yi fatali da wannan. Kaɗan ne daga cikin yarjejeniyar da Amurka suka kunsa ma Iran suka aika masu da shi na lissafo maku. Ƙarshe dai Iran suka sa kafa suka yi fatali da wannan yarjejeniyar da Amurka suke buƙata. Su kuma Iran suka aika ma da Amurka yarjejeniya kamar haka: Mashigin Hormuz mallakin Iran ne, har abada zai kasance mallakin Iran ne. Uranium ɗin Iran mallakinta ne, kuma har abada zai kasance mallakinta ne. Kuma babu batun sauke dakarun juyin juya hali a ƙarƙashin ikon ƙasar Iran gabaki ɗaya. Har abada ƙasar Iran tana cikin wannan, tana kan wannan tsari, ba ta canza ba. Sannan maganan man fetur ɗin Iran mallakinta ne, mallakin ƙasarta ne, sai yadda ta ga dama ta yi da ƙasarta, ta juya ƙasarta. Tunda muka hamɓarar da gwamnatin Reza Pahlavi, Sarki Sha, kuka sa mana takunkumi, har zuwa yau cikin wannan al'amarin muke, kuma ba mutu ba. So za mu iya rayuwa a hakan, ba mu damu ba. Mun fi so mu mutu muna masu 'yanci, saɓanin a yi mana mulkin mallaka a ƙara mai da mu bayi. Wannan shine martanin da Iran suka maida masa a cikin kaɗan daga cikin martanin da Iran suka maida masu a cikin takardun da suka aika ma fadan White House a wancan lokacin. A yanzu Amurka fa sun dawo, ba fa nukiliyan Iran suke magana ba, Iranian ɗin Iran ba, matatan man fetur ɗin Iran ba, mulkin Iran suke magana ba, ba dakarun juyin juya hali suke magana ba. Abu ɗaya suke so Iran su amince tal, su amince kawai ruwa, mashigin ruwa ta Hormuz zai kasance a buɗe cikin yanci, kowane jirgi in ya zo ya wuce ba tare da karɓan haraji ba. Abin da kawai shugaba Donald Trump yake buƙata yanzu haka a gurin dakarun juyin juya hali, su amince, sannan ya rattaba hannu, yaƙi ya ƙare. Wallahi kun san wa'innan mutanen sun ƙi amincewa.
Ƙasan Iran sun sa 30,000 reward bounty, wato za su saka duk wanda ya kashe sojan ƙasan Amerika ko kuma ya kama shi da ransa. Sun sanar ne suka ce duk wanda ya kama sojan Amerika ko kuma ya sanar cewa ya kashe shi, to za su ba shi naira 30,000 US dollars. Sannan kuma General Amir Hatami ya gargaɗi ƙasar Iran, ya ce ba a wasa da mu a kan Strait of Hormuz saboda mallakin ƙasar Iran ne, kuma akwai masu kare ta, za su karya ƙafafuwanka idan kana wasa da maganar Strait of Hormuz. Ya ce mun riga da mun kore sojojin ƙasar Amerika. A da suna iya zuwa har Strait of Hormuz da sojojin ruwansu da kuma jirgin ruwan yaƙinsu, har kuma Gulf of Oman suna nan a gun, sun mamaye gun. Amma yanzu mun sallame su daga Strait of Hormuz, mun kuma kore su da Gulf of Oman. Shi yasa most of the jiragen ƙasan America, a Abraham Lincoln ne, duk suna Indian Ocean ne, ba wai suna Gulf of Oman ba ne. Daga Strait of Hormuz sai Gulf of Oman, Arabian Sea, sai Indian Sea. Indian Sea yana can gaba, sun gudu sun koma Indian Sea. Ko da kuka ji ana cewa US naval blockade, ana tare jiragen ƙasan Iran a Indian Sea ne, ba wai a wannan Gulf of Oman ba ne ko kuma Strait of Hormuz.
So ya gargaɗe shi, ya ce masa kar ka yadda ka yi wasa, mun riga da mun ƙwace, kuma namu ne, mallakanmu ne, shine Global Energy Route. Ya ce kar ka yadda ka yi wannan maganan cewa za ka yi wasa, ka yi joking ka cewa mallakin ƙasan Amerika ne, ce ba a wasa da shi, mallakin ƙasan Iran ne, kuma idan ka ci gaba sai mun karya ƙafafuwanka saboda akwai masu kare ta. Waton wannan sanarwar da sojojin ƙasan Iran IRGC suka ce duk wanda ya kashe sojan Amerika ko kuma ya kama su da hannun shi, za a ba shi 30,000 US dollars. Wato wannan shine ake nufi psychological war. Wannan wata yaƙi ne ita ma. Duk wani sojan Amerika da ke wannan yankin GCC countries, Arab League, wato Gulf Cooperation Council, hankalin shi zai tashi, zai rikice, duk inda yake zai rikice. To wannan rikicewan ma da ya yi, hankalinsa zai tashi, zai tunanin cewa wannan labarin ya baza duk wani ƙasashen Larabawa, za a iya kama ka, za a tura maka kuɗin, you understand? To za su rikice. Ka rikice ma a yaƙi ma an ce ka da yaƙi. So duk lokacin da yaƙi ya zo, ka tafi yaƙi a rikice, to wannan rikice wannan za a yi saurin kama ka, za a yi saurin kashe ka. Wannan wani dabaran yaƙi ne. Wato yaƙi ba wai ana yin shi da bindiga ba ne, ba wai ana yin shi kinetic means ba ne, ka je ka tafi da bindiga ko kuma ka tafi da bomb ko kuma ka tafi da jirgi ka je ka sa bomb. A'a, ana iya yaƙi da baki da hankali, a ci hankalinka, a ruɗar da kai, you understand? A ruɗar da kai ka rikice, to shi ma an cika da yaƙi. To shine abin da ƙasan Iran suke amfani da shi musamman wa ƙasan Amerika. Idan kuka iya tuna, ai ƙasan Iran sun ibe sojoji, sun ce a wannan watan ne ko watan da zamu shiga ne za su ibe sojojinsu gaba ɗaya daga Iraki. Sannan sun ibe sojojinsu, sun fara ibe a Kuwait da kuma Bahrain da sauran ƙasashe. A hankali za su bar GCC countries. Suka ce lokaci, ƙasan Iran suka ce lokaci yayi da ƙasan Amerika za su ibe nasu da nasu, duk wani sansanin sojansu a ƙasan Larabawa, dole su kwashe sojojin su bar gun. In ba haka ba kuma mutane za su yi taruwa, za su musu taruwan dangi. Suka ce lokaci yayi da ba a tsoron ƙasan Amerika, understand? Amerika abu da take tutiya da shi ne sansanin soja. To za a je sansanin soja a kama sojan su ko kuma a kashe su ko kuma a musu barazana. Allah samu dace.
Shugaba Putin ya ɗauki aniyar ƙarasa abin da Iran ta kasa gamawa a Gabas Tsakiya. Na san masu kallo na za su ce, menene dalilin da ya sa shafin Salman Faris ya wannan magana? Ƙasa irin Amurka da ake ganin ta da matuƙar kima da daraja, a ce yau wata ƙasa za ta je ta ƙarasa ta tamkar abincin da ya rage a hannun yara bayan sun gama ci. Dalili shine, a cikin satin nan mun ji da shugaba Putin ya fita ya bazama neman wata hujja duk ƙanƙantar ta wadda zai amfani da ita wajen afkama ƙasashen da suke goyon bayan American da kuma ita kanta American ɗin karin kanta. Babban jigon da ya ɗauka da niyan cewa zai rugurguza Amerika shine ya wargaza ƙungiyar NATO, wadda Amerika ta kasance ƙashin bayan wannan ƙungiyar. To a yau za mu iya cewa a cikin dalilan da ya fita nema, ya iya samuwa dalilai ƙanana wadda suka kai guda uku. Dukkan su za a iya jingina da su a afkawa kowace irin ƙasa da yaƙi. Dalili na farko shine, a yau shugaban ƙasa Putin ya gano cewa kusan sojoji 100 da aka tura cikin ƙasar Rasha su yaƙi da shi a da sunan suna yaƙi da ƙasar Ukraine, dukansu sojojin Faransa ne. Wannan dalili ya sa ya zargi ƙasar Faransa da hannu dumu-dumu a cikin taimaka ƙasar Ukraine a yaƙin da suke yi, inda ya ce tabbas wannan abin da suka yi karya dokan ƙasa da ƙasa ne, wato international law, kuma ya ce ba zai taɓa ƙyale wannan abin da Faransa ta yi ya tafi a banza ba. Dalili na biyu shine, a cikin maganar da ya yi, ya nemi CIA da kuma FBI na ƙasar Amurka da su bashi tabbacin abin da muka kawo a wancan bidiyo na cewa tabbas sun kai masa hari daga cikin ƙasar Ukraine a cikin ƙasarsa. In sun kai, to ya samu hujja na guda biyu kenan wanda zai sa ya farma ƙasashen da suke ƙarƙashin hukuncin Amurka da kuma sojojinta a gabaki ɗaya ilahirin Europe. Yanzu wannan hujjar ne ana jira, ba a samu tabbacin ta ba, saboda har yanzu FBI da kuma CIA na ƙasar Amurka ba su ce komai ba. Bari mu ɗan yi wani fashin baki. Kada ku manta fa, wannan CIA ɗin da taimakon ƙasar Ingila su ne suka je suke rugurugu da ƙasar Libya a lokacin mulkin Gaddafi. A wannan lokaci da sojojin CIA da kuma ƙasar Ingila suka ce sun zargi Gaddafi da danna haƙƙin 'yan adam da menene menene, hujjoji da kun sani, idan ƙasashe irin na Turawa suka so su yi invading ɗin ƙasa, sai su ɗebi waɗannan hujjojin. To wannan CIA ita ne da hannunta aka je aka yi wannan aikin. A yau kuma gashi an tura mata ƙalubale ta nemo hujja. In ta tabbatar da wannan hujjan, to ta jira ta kalli abin da Putin zai yi. Hujja ta uku shine da ake gani cewa Putin ya samu cikakkiyar hujja shine tabbas yana da cikakke da ƙwaƙwaran niyya cewa ƙungiyar NATO tana supplying ɗin logistic material masu matuƙar girma zuwa ga ƙasar Ukraine, wadda ya sani cewa taimakawa ƙasar Ukraine, abokiyar da yake yaƙi da ita, tamkar Yaƙi da shi ne a kai tsaye. Menene zai faru bayan Putin ya gama samun waɗannan duka hujjojin da yake nema? Idan wannan hujjojin suka tabbata, to gabaki ɗaya sansanin sojan Amurka da na NATO da suke cikin ƙasar Europe sunansu matattu. Duba da cewa a yanzu haka ya ajiye maganar Ukraine saboda dama wannan operation ya ɗauka. Yanzu babban burin shi shine ya je rugurgu da ƙungiyar NATO da kuma sojojin Amerika. Abin tambaya anan shine, me yasa Putin yake wannan magana? Kada ku manta, an ƙwace super power daga hannun Putin ne tun a 1993, a lokacin da aka karya hukumar Soviet a daidai wannan lokaci. Wannan dalili ne yasa gabaki ɗaya tunaninsa da ƙere-ƙerensa ta koma kan ya za a iya dawo da wannan ƙarfi. A yanzu haka da ƙasar Iran ta rugu-rugu da Amerika, ta gama lagwalagwa da ita, abin da ya rage shine a kula kawai ruwan ya zube. Yana so ya amfani da wannan dama ne domin ya je ƙarasa aikin ya dawo da super power hannunsa. Ku kasance da ni Salman Faris da nake muku wannan sharhi. Mu kasance a wannan shafi domin jin ci gaba da abubuwan da yake faruwa Gabas Tsakiya da kuma siyasar duniya.
Da yawa 'yan Najeriya ba su san amfanin ɗaukaka ba, amma a ranar 16 ga watan Agusta nan da muke ciki na 2026, ɗaukaka ta bayyana kanta. Kamar yadda sani, an yi wani zaɓe a jihar Osun wanda aka tabbatar da nasarar gwamna mai ci, wato Gwamna Ademola Adeleke. To amma menene a bayan zaɓen? Wannan shine zaɓe da ya fi jan hankali a shekarar 2026 da muke ciki, wanda kuma duka al'umman Najeriya da duniya suke zuba ido su ga abin da zai faru. Menene ya ja hankalin al'umma? Akwai wani mutum mai wata ɗaukaka ta daban. Idan ka cire kuɗi, idan ka cire ilimi, idan ka cire duk wani abin da zaka ajiye a gefe, ka kawo ɗaukaka da shahara da yawan mabiya da yake da su da masu sauraron aikace-aikacen shi na tsawon shekaru. David, wato Davido, wanda shi ne a bayan abin da ya fi jan hankalin al'ummar duniya akan wannan zaɓe. Zaman Davido ɗan jihar Osun ba shi kaɗai ne dalilin da ya kawo haka ba, saboda alaƙa da yake da ta jini da gwamna mai ci kuma gwamnan da ya sake samun nasara a yanzu. Ba shi kaɗai ba, irin goyon baya da solidarity da mara mai baya da ci gaba da tallata shi da yin barazana ga duk wani mai kawo matsala ga cikas ɗin nasarar kawun nashi, wannan ma ya matuƙar tasiri. Davido shahararren mawaƙi a Najeriya, sannan ɗaya daga cikin manyan zaratan mawaƙan Afro na duniya ga baki ɗaya. Davido ya mara ma kawun shi baya a daidai lokacin da kawun yake fuskantar wata barazana wacce duka a Najeriya shi kaɗai ne wanda yake riƙe da wata kujera irin ta gwamna a irin jam'iyyar da yake ciki. Kuma wannan jam'iyya ya gabatar da ita ga al'ummar jihar shi domin ya kalubalanci manyan jam'iyyu. Daga cikinsu akwai jam'iyya mai mulki a ƙasar, wato APC, akwai babbar jam'iyya adawa, wato ADC, da kuma wata babbar jam'iyya adawa ta PDP. Ademola Adeleke bayan ya fita jam'iyyar PDP ya tsunduma Accord Party, duk da ana ganin cewa bai yi zaɓi na gari ba. To amma sanadiyar ɗaukaka ta ɗanɗan shi, sannan kuma da aiki tukuru da ya domin gina goben jihar shi, da soyayyar da yake da ita wato ga 'yan ƙasar shi, ko in ce 'yan jihar Osun, ta ja gagarumin nasara ta inda ya ɗaga sama da gwamnoni 20 da wani abu da suka yi tsinke zuwa ƙasar, da kwamishinan 'yan sanda sama da 30, da kuma jami'an tsaro sama da 40,000 da aka tura domin tabbatar da cewa an murƙushe nasarar shi. Amma daga ƙarshe babban baturen zaɓe da ya jagoranci gudanar da zaɓe a jihar Osun ya ayyana sunan Ademola Adeleke Nuruddin a matsayin gwamnan da aka sake zaɓa a karo na biyu. Tabbas da ni da ire-iren ku waɗanda ba 'yan jihar Osun ba sun mai da hankali ga zaɓen nan saboda wata ɗaukaka. Ɗaukaka kuma ba kowa bace, wato Davido. Mu yi amfani da ɗaukakan mu domin tabbatar da kyakkyawan makoma ga al'ummar mu. Sa'an nan kuma yayin da muka ga wani mai ɗaukaka ya ɗauko wani babban al'amari da zai canza rayuwar al'umma, mu tallafa, mu taimake shi domin ya cika burin shi kuma ya cika burin al'umma. Kar mu yi amfani da ɗaukaka domin yaƙar wasu ko kuma lalata goben 'ya'ya da jikokinmu domin kawai mu biyan buƙatar kanmu. Sannan kuma kar mu ji haushin ɗaukaka ko mu yi hassada da ɗaukaka domin kawai ita wannan ɗaukakar ta ɗaukaka. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya.
Watan jama'a, wannan saƙon Jamhuriyar Musulunci ne zuwa ga tsohon banza Donald Trump. Saƙon Jamhuriyar Musulunci ne zuwa ga Donald Trump. Kai tsaye Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ka damu da kanka, ba wai tsaron mashigar ruwan Hormuz ba, ka damu da tsaron kanka, kai kanka, ya za ka yi ka kuɓuta daga hannunmu. Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa ba wai ka yi magana ta cewa mashigar ruwan Hormuz ta ya za ta kasance mallakin Amerika, ma'ana wani yanki daga cikin Amerika. A'a, damu da kanka, tsaron kai kanka ɗin. Baka tsira daga hannunmu ba, ba za ka tsira daga hannunmu ba, balanta ma mashigar ruwan Hormuz. Wannan kalamai ne ba su wa'inda suka biyo bayan da kai tsaye Donald Trump ya fito ya ce za su ayyana mashigar ruwan Hormuz a matsayin wani yanki daga cikin Amerika.
Wani yanki daga cikin Amerika yanki ne na Amerika. Kai tsaye Jamhuriyar Musulunci ta tabbatar da cewa to ka damu da kanka, kai kan kai tsaron kanka, ba wai mashigar ruwan Hormuz ba. Mashigar ruwan Hormuz kal sun riga sun fi karfin ku. Wannan mutane ne wa'inda ba sa ƙarya suka fito suka jaddada wa Donald Trump wannan magana. Kuma wannan magana tan da suka faɗe ta, wannan haka shike, babu ko shakka. Kuma duniya ta yadda, ba wai ma mu musulmai ba, hatta wa'inda ba musulmai ba, Kiristoci sun yarda da cewa idan Jamhuriyar Musulunci suka faɗi magana, to wannan shine gaskiyar abin da baya tashi.
Ya kamata mu tattauna akan Gwamna Adeleke na Osun State, wanda ya sake komawa kan karagar mulkinsa bayan an fafata. Abin da nake so mutane su gane shine mutane da yawa suna ta magana akan cewa wannan zaben jihar Osun din an yi amfani ne da kaman caca. Tinubu ya bari ne su ci saboda 2027 election idan suka koma aka yi magudi, sai a ce ai ba magudi bane, cancanta ta sai sa ya koma, da magudi ne da tun akan Osun da an ga magudi. So wasu haka suke gani, kawai an bari ne, amma ba haka bane. Zaben jihar Osun yana da darasi guda biyu zuwa uku. Na farko, ka fahimci cewa duk wanda ya gaya maka cewa wai ƙuri'an ka bashi da muhimmanci, da kai zaɓe da kar kai wai duk ɗaya ne, wallahi ƙarya ne. Inda a ce duka ɗaya ne, wallahi ɗan siyasa ba zai taɓa zuwa ya baka kuɗin sa ba da sunan wai zai sayi vote ɗinka ka je kai zaɓe. Wallahi da ba za su yi ba. Me yasa suke biyan ku kuɗi domin su yi amfani da rijistan katin zaɓen ku? Me yasa ake zuwa a sace akwati? Me yasa ake bada cin hanci? Me yasa ake tara mutane a basu atamfa da taliya idan da ƙuri'un ku bashi da muhimmanci? Waye gaya maka? Gwamnati tana da girma, tana da power, amma yawan al'umma sun fi ta ƙarfi. Ka je ka ga mu koma waye. Saboda haka zaɓen ka na da muhimmanci. Duk wanda wai zai ce da katin zaɓe ba ta da amfani, a'a. Kuma kar ya zama abu ne da karya muku gwiwa cewa wai ana ba mu wasu kuɗi taliya su je su yi zaɓe, saboda haka kai ka haƙura ba kai ba. Kar ka taɓa yadda ka saka kanka a wannan position ɗin. In duk garin ku za su yi haka, kai ka fita zakka. Shine gaskiyar magana. Na biyu, ina so mutane su riƙa holding celebrities accountable. Kaga zaɓen jihar Osun ɗin nan, Davido shi kaɗai ya taka wanda shi karan kansa gwamnan bai taka ba. Baran baka gaji. Davido ne ya amfani da shafinsa na Twitter wurin menene? Shi celebrity ne kuma yana da murya a kafafen sada zumunta. Da shafinsa na Twitter yake amfani duk lokacin da aka yi zargin cewa a wani polling unit akwai matsalan kaza, maybe an turo su eba kurun zaɓe ko na abu, Twitter ko yake cewa polling unit kaza, jama'a su garzaya wurin su je, akwai matsala. Mutane suke kuda su je wurin. Da Twitter yake communicating, ba kati ba, ba wai waya ya daga waya yana ta ihu ba. Ka gane? Twitter sa kawai yake shiga ya yi magana aje. So ina so mutane su fahimta, celebrities mu, mawaka manya wanda muke zuwa mu kalla shows ɗinsu, misali especially a arewa, wanda suke zuwa mu kalla shows ɗinsu, masu tasowa da wasu abubuwa, idan fa lokacin zaɓe yana zuwa ba sa amfani da platform ɗinsu, ba sa amfani da fame ɗinsu wurin su taimaki al'umma fa, ya kamata fa ku koya yanda za ku cire mutum ba a cikin wannan line. Ba maganan hasada bane. As far as za mu taru mu goya maka baya, mu supporting ɗinka a promoting waƙoƙinka, har a riƙa biya kuɗi a je shows ɗinka da yan comedy ɗin nan, idan lokacin zaɓe zo ku ba za kuma an mutane al'umma da wannan fame ɗinku da wannan kafafen social media ɗinku ba. Ya kamata al'umma ku daina bin mutane a makoci haka. Idan har mutum lokacin zaɓe zai more ku, lokacin zaɓe shi bare muku amfani ba, ku koyi cancelling mutum. Yan kudu sun tilasta celebrities ɗinsu dole suke abin da ya dace saboda suna cancelling ɗinsu. Dole ne. Magana wai ku shiga YouTube, mutum ya muku jahilci, sai ku shiga YouTube ku je ku subscribe ma waƙansa ko kuma film ɗinsa ko wani abu. Lokaci ya da ya kamata mu shiga hankalin mu akan wannan abu. Very very important. Ba magana hasada bane, maganan dole ku holding kowa accountable. As far as kana moran mu, dole mu ma mu amfani da kai. Shine gaskiyar magana. Saboda ka fahimci abin da Davido wanda ya taka, shi ya tsaya aka yi free and fair. An so ai magudin amma ya gagara saboda jama'a suna son shi, sai amfani da wannan daman yasa aka yi abin da ya dace a polling unit. Ka gane lissafin? Wannan shine advantage na darasi na biyu da ya kamata mu ɗauka a wannan zaɓen. Na uku, ina so al'umma su fahimci cewa duk abin da zaka yi, in ma da kana son nasara ko kuma mai, duk abu da zaka yi baka nasara, nan ba ɗaya shine dole ka yadda cewa zaka yi nasara a wannan abu. A Musulunci muna kiran shi yaƙini. Dole ka zama kana da yaƙini. Kada ka taɓa kana ɗan Najeriya ka ji maranka cewa wai Najeriya ta lalace, ba za ta gyaru ba. Na rantse da Allah ka gama cutan kanka a rayuwa. Yanda ka san kai ne ka sa ma ranka cewa ba za ka taɓa yin arziki a rayuwa ba, kai me ka sa ma kanka? To wallahi in ka sa ma kanka cewa Najeriya ba ta taɓa arziki ba, ka cuce kanka ne. Kaman ka ce ma kanka ne ba za ka taɓa arziki ba, saboda dole sai Najeriya ta gyaru kai ma rayuwanka zai inganta. Ka gane lissafin? Ko da kana tunanin kai rayuwanka ya samu inganci, yalla ɓoye, ƴaƴanka da jikokinka fa me kake tunani? Ƴan uwanka fa me kake tunani? Al'umma musuluncinka, addinin ka fa me kake tunani? Saboda haka kada ka taɓa zama daga cikin mutumin da kake karaya. Kada ka taɓa zama. Wannan zaɓen ya bamu wannan darasi guda uku da ya kamata mu ɗauka mu tafi da shi kuma mu sa a kwakwalen mu ya zama ya mana aiki. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace. Zaɓen 2027, kada karaya, kada ka karaya, ka shirya katin zaɓen ka, ka fita a yi zaɓe, kuma ku tsaya bayan an gama zaɓe a.
A eba zaɓen ku a kai local government a ƙirga, a eba a kai national, a kai state level ɗinku, in na state governor ɗinku ne, ku je har wurin a ƙirga, ku tabbatar abin da kuka ɗauko tun da local government shi aka kai muku shi. In na federal ne, a tattara har Abuja. Insha Allah ina daga cikin mutanen da za a tashi daga nan Bauchi har Abuja wurin kai ƙuri'an nan. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Watan jama'a, ƙasashen Larabawa fa kansu ya kulle. Yanzu suna nan suna ta fafutuka ya za su yi su fitar da sojojin Amerika, su fitar da base base ɗin sojojin Amerika da ke ƙasa cikin ƙasashensu. Sabida wannan yaƙin da ake gwabzawa da Jamhuriyar Musulunci da Amerika, gani suke Trump ba ƙoƙarin kare su yake yi ba, ƙoƙarin jefa su ɗaya yake ta yi a cikin yaƙe-yaƙe. Kai tsaye wa'innan ƙasashen Larabawa yanzu babu mafita, sun hanga nan, sun hanga nan, babu mafita face su fidda wa'innan base base ɗin sojojin Amerika da ke cikin ƙasashensu. Wannan kaɗai ce mafita gare su a yanzu, tunanin da suke ta yi kenan. Sannan kar ku manta fa, Jamhuriyar Musulunci fa ce ta ce ta tabbatar masu da cewa sai ta tabbatar ma da Amerika cewa fa sai ta saka tsanar sojojin Amerika a cikin yankin Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya. Wa'innan ƙasashen Gabas ta Tsakiya da suke damawa da Amerika, suke ba da sansanin sojojinsu ana yin amfani da shi ana kaiwa ita Jamhuriyar Musulunci hari, sai ta saka wa'innan ƙasashen sun ji tsanar wa'innan sojojin Amerika a cikin ƙasashensu. Kar ku manta fa, Jamhuriyar Musulunci fa ta faɗi wannan magana, kuma yanzu shine muka fara gani, gashi na ya fara tabbata. Wato shi yasa nace muku idan fa Jamhuriyar Musulunci ta faɗi magana, to ku jira lokaci, a jira lokaci kawai. Wannan shine.
Wato wani rikici da ba a taɓa ganin irinsa ba ya balle tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar China. Sorry guys, rikicin ba na bindiga ba ne, amma ya so ya fi na bindiga hadari. Ku biyo ni a cikin bidiyon, za ku ji menene ke shirin faruwa. Sannan ku danna mun following, hakan zai ba ku dama ina ɗaura bidiyo kai tsaye za ku gan shi. Wato kowa ya san dai ƙasar China da ƙasar Amerika suna racing, wato suna tsere a fannin technology. To yanzu haka ƙasar Amerika ta fitar da wasu ƙasashe guda 35 wanda za ta musu dole su zo su zaɓi ko China ko Amerika. Za ta kira su ne duka kawai su zaɓa Amerika ko China. Kun taɓa ganin shugaban da ya haka? Sai mahaukacin shugaba. Zai tara wannan ƙasashe 35 wanda a da kwastomomin shi ne da su da Amerika suke duk wani alaƙa su na fannin technology da AI duka. To ya su fahimci like kayan China ya fi kyau. Ko kyau ne ko ya fi chips ne, duka ban sani ba dai, suna shirin su koma wurin China. Kuma hakan zai sa idan har su koma wurin China, China za ta ƙara zama mai ƙarfi sosai wanda zai wahala ƙasar America ta iya cin mata a fannin technology. Hakan ne yasa ce to zai tara su duka ya musu yes or no, America ko China, ku zaɓa ɗaya kawai. Idan su zaɓi China, to duk wani taimako da wasu kayayyakin su da me da me ki ba su, iyakan su ya ce zai janye shi. Amma me ra'ayinku? Kuna ganin za su zaɓi China ne ko America? Faɗa mana ra'ayinka a comment section. Muna jiran ku fa, ma a comment.
Jamhuriyar Nijar za ta gina sabuwar refinery a jihar Dosso. A wani sabon rahoto da muka samu, shugaban ƙasar Nijar, wato General Abdulrahman Tchiani, ya rattaba hannu akan wata yarjejeniyar da za ta gina wata sabuwar refinery a jihar Dosso, wacce za ta laƙume kuɗi sama da dala Amurka biliyan 1.9. Wannan wani sabon ci gaba ne da shugaban ceton ƙasa kuma shugaban ƙasar Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, yake yunkurin kawo ma ƙasar tashi ta Nijar domin fiddo da ita daga matsanancin hali da ke ciki na ƙarancin makamashi. Kamar yadda kowa ya sani, cikar ƙasa ita ce ta mallaki abubuwan sarrafa makamashi, balantana ita ƙasar Nijar da Allah ya hore ma arzikin man fetur wanda ta samu. Ya kamata Nijar tana da isassun wato refineries da za ta tace tattalin arzikinta na ɗanyen mai domin sarrafawa domin amfanin 'yan ƙasa, saboda wannan ne kaɗai zai ba 'yan ƙasar dama sayan albarkatun man fetur ɗin cikin sauƙi. A shirin shi na farfaɗo tattalin arzikin Nijar sannan kuma da ƙara inganta rayuwar 'yan ƙasar, Janar Abdulrahman Tchiani yana yin duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa ya sauya rayuwar 'yan ƙasar akan halin da ya same su a ciki. Al'ummar Nijar da dama dai suna yabawa da salon mulkin shugaban ƙasar Nijar kuma shugaban cutan ƙasa, wato General Abdulrahman Tchiani. Duk da ba za a rasa 'yan adawa da masu sukawa a ɓangare guda. Ana sa ran wannan yarjejeniya da aka rattaba hannu akan ta ta sama da dala biliyan 1.5 za ta sauya ko kuma kawo wani tasiri a tattalin arzikin ƙasar Nijar ɗin bayan an kammala wannan matatan man fetur da za a gina a jihar Dosso. Allah ya taimaki gwamnatin Janar Abdulrahman Tchiani, Allah ya taimaki jamhuriyar Nijar, Allah ya taimaki ƙasashen IS, Allah ya taimaki ƙasashen Afirka gabaki ɗaya. Sunana John Tek mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Al'ummar Nijar, muna muku fatan alkhairi.
Ƙasar Indonesia sun ce sam su ba su yadda ƙasar America ta gina military base a cikin ƙasar su ba. Wannan ya faru bayan gudanar da muhimmin taro tsakanin Indonesia da ƙasar America, saboda sun ganin ma idon su abubuwan da suka faru a cikin Gabas Tsakiya. Ta kai ga ma ƙasashen da ke Gabas Tsakiya yanzu sun fara biɗo wasu ƙasashe waɗanda za su riƙa musu domin su samun ma ƙasashen su tsaro. Ƙasar Saudiya a halin yanzu ta ɗauko ƙasar Pakistan da ke da nukiliya Ta jawo ƙasar Turkiya da ke da manya-manyan makaman sararin samaniya a cikin wannan yanayi. Duk da cewa ko akwai yarjejeniyar tsaro tsakanin Saudiya da ƙasar Amerika. Ƙasar Amerika akwai abubuwan da ke so ta cimmawa a cikin wannan yankin na Asia. Shi yasa take son ta gina military base a cikin Indonesia, wanda za su samu damar sa ido a cikin su Vietnam, Malaysia da kuma su irin su Singapore a cikin wannan yanki.
Sabon labari wanda ya mamaye manyan gidan jaridun duniya, musamman jaridun yammacin duniya, watakan jaridun nahiyar Turai da Amerika. Wannan labarin ba kowane labari bane illa labarin sabon makamin da Iran ta launching a cikin ruwa. Wannan makami an ce yana da matukar haɗari, haɗarin da ke gare shi wannan makami ya wuce misali. Wannan makami an ce ba makamin su Shahed drone bane ba, ba underground water missile bane ba, ba su Kheibar Shekan bane ba, Khorramshahr bane ba, ba Sejjil bane ba, ba Fatah bane ba, dukka ba su bane ba. Wannan sabon makami ne wanda suka yi launching a cikin ruwa, wanda a wannan makamin da shi ne suka yi amfani kwana 2 da wuce, wanda suka yi attacking ɗin wasu jiragen ruwa kwara biyu a Strait of. Wannan makamin an ce hatsabibancin shi zai iya sa Iran yanzu ta mallake duk wata ƙasa da ke yankin Gulf, sannan zai iya sa completely control ɗin Strait of Hormuz a duk kowane yanayi ya zama ƙarƙashin jagoranci da kuma kulawar Iran. Sannan kuma za ta iya amfani da shi ta mamaye duk wani ruwa wanda yake kewaye da ƙasarta. Wannan makamin wani jirgi ne marin matuki wanda aka ce jirgin yana iya nitsewa a cikin ruwa kimanin kilomita 600, sannan kuma yana ɗauke da nauyin kilogiram 200, sannan yana ɗauke da warhead wanda a ce bama bamai ne na kai hare-hare da yawa a cikin shi, kuma babu kowa a cikin shi. Wannan jirgin yana amfani da fasaha irin ta me ake cewa irin fasaha nan ta zamani, wata kan artificial intelligence, wata kan AI. Zai iya amfani da kanshi ya sawwara kanshi, kuma zai iya ba kanshi kariya domin hana duk wata na'urar da ke bibiya ko kuma bincike ko da ke nuna wani abu makamancin irin shi ta samu a damar da za ta iya ba da bayanai akan shi. Wannan sabon makami an ce makami ne wanda ƙasar Iran ɗin ta yi launching ɗin shi yanzu. Wannan makami shi ma ya ƙara sa duniyar ƙasashen yammacin duniya cikin firgici, sun shiga cikin taitayinsu. Haka kuma wa'annan manyan munafukan ƙasashen Larabawa waɗanda suke tare da Amerika, wanda yanzu mun hango su suna ruguguwa zuwa wajen ƙasar Iran domin su samu maslaha, domin su samu su cimma matsaya tsakaninsu, saboda sun kula uwar gijiyarsu wadda suka dogara gare ta, wadda suka bar Allah, suka bar koyarwa irin ta addinin Islama, suka koma ga makiyansu, suka jingina gare su, yanzu ba ta da damar kare kanta, ita ma kanta ta kanta take yi, ballantana ma a ce ta yi ta su. Alhamdulillah jama'a, sai mu ƙara wa Allah godiya, mu ƙara addu'a, mu ce Allahumma izzil islam wal muslimin. Ya Allah, ka ci gaba da taimakon jamhuriyar musulunci. Allah, ka ci gaba da ba su agajinka da taimakonka ya Allah, alfarman mai alfarma Sayyidi Sadati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji Allah ya sa mu dace. Jama'a, jamhuriyar musulunci fa tana ta gabatar da regime change a dukkan sassan duniya. An zo a yi mata regime change, ta yi wa America regime change, ta yi wa Isra'ila regime change, ta yi wa Ingila regime change, ta yi wa duk wasu ƙasashen Europe regime change. Yau ƙasar Kuwait sun ayyana, sun kuma furta, sun kuma zartas, sun sa doka cewa daga yau 16 ga watan 8 2026 ba za su ƙara barin wani ɗan Isra'ila ya shiga ƙasarsu ba. Za su yanke duk wata hudatayya ta diplomasiyya, ta duk wata hudatayya tsakaninsu da ƙasar Isra'il. Sannan ƙasashe na nan da yawa suna ruguguwa domin zuwa su samu a lasisi ko kuma a masa rijista waɗanda za su iya wucewa ta Strait of Hormuz wurin jamhuriyar musulunci. Allahumma izil islamu wal muslimin. Allah ya samu da.
Shugaban ƙasar Amerika ya ce zai declare the Strait of Hormuz a matsayin territory na ƙasar Amerika. Inda su kuma jamhuriyar musulunci suka yi ƙoƙarin da suka fara implementing ɗin wani policy and strategy na control ɗin da za su yi ma Strait of Hormuz, wanda suka involving ɗin Oman. Wato ina so mutane su fahimci wani hikima da jamhuriyar musulunci suka yi da suka gayyato Oman suke so sata ciki. Oman tana da kaso a wannan gefen da mai ake samun supply ɗin shi, wanda yake kamar 20%. Ita kuma jamhuriyar musulunci zai zama na cewa tana controlling ɗin 80%. So yanzu misali, idan za a yi charging ɗin $100 akan ship.
Zai iya yiwuwa ita ƙasar Oman ta samu 20% wanda zai bada $20, ita kuma Jamhuriyar Musulunci za ta riƙe 80%. Kun san dalilin da yasa suke so su yi wannan abu? Ya zama na cewa idan har za ka tsaya kana kusa da wani makocinka, akwai wani abin alheri zai same ka, ya zama na cewa ya kana fetching masa. Saboda me? Saboda kada ya zo ya sabotage wannan abu. But geopolitically, ita Jamhuriyar Musulunci tana so ta buga musu wani diplomatic game ne. Idan suna ganin cewa kuma akwai wani abu da suke gani saɓanin haka wanda suke ganin za su yi, to a shirye take Jamhuriyar Musulunci ta yaƙi wannan ƙasar. Ina so ku fahimci wani abu guda ɗaya. Wannan logic ne wanda ake sawa da kuma philosophy na game theory. Ka daɗaɗa ma wanda yake kusa da kai ko kuma wani wanda zai iya zama enemy ɗinka, saboda me? Idan ya zama na cewa ka fifita shi, ka nuna mar ingancin wani abu wanda idan ya shiga wani yanayi ya gane cewa lallai kana da muhimmanci, to zai riƙe ka da kyau. Sai ku kalli proxy proxy na Jamhuriyar Musulunci, su Hezbollah, su Houthi, su wasu Hamas da sauransu, yanda suka riƙe Jamhuriyar Musulunci, ai akwai wani abu ne wanda Jamhuriyar Musulunci take shibantar su da shi. Sannan kar ku manta wannan wurin, block the blockade ko kuma we are the guardians of Strait of Hormuz. America sun yi ƙoƙarin da za su yi propaganda akan wannan wurin, amma Iran ta hana su. Abinda ake faɗa, wanda 'yan kasuwa su sun yadda za su iya biyan kuɗin toll fee su wuce, saboda me? An kai wata 5 ana jan yaƙi, America ta kasa buɗe wannan wurin. Ita ma jiragen ta su iya wucewa wurin ba, bare wani ya zo wuce. Sannan na so mutane su fahimci wani abu. Idan kuka kalli strategically, ita Iran tana adjusting din military nata, tana ƙoƙarin yadda za ta kirkiri wasu agencies kamar wanda suke under IRGC, wanda za su take din control akan assurance na waɗannan abun waɗanda za su rinka wucewa. Saboda idan har ya zama da cewa sun baka assurance kayan ka za su wuce lafiya a wannan wurin, duk wanda ya zo ya ce zai taba maka kayan nan, za su yaƙe shi. Kaga block the blockade ɗin nan, za a shirya yadda za a yi kace-kace da kayayyakin America. So wannan lissafi ne. Allah ya sa mutane suna gane karatu. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muke kira 'yan Afirka da kuma shugabanninmu na Afirka da 'yan kasuwa da malamai da sarakuna da sauransu akan babu inda ya wuce gida. Idan gida ya lalace, duk inda aka tafi aka tafi, wata rana sai an dawo, ko kuma a shafe tarihinka, kai kuma sai ka koma cirani a garin da kake. Kaga baka da daraja kan can inda ka je, baka da daraja nan da ka dawo, baka da daraja. Wannan shine. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu gaskiya.